Wassalatu wassalamu ala khairil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shafi na nawa za mu tashi?
وبشر الذين آمنوا.
Ta bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها، ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم، ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa bashirin ladina amanu, kai bishara ga waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, anna lahum jannatin, lalle aljanna ta tabbata a gare su, ta jarimin tahtiha anhar, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, kullama ruziqu minha min thamaratin, duk sanda aka azurta su daga aljanna daga 'ya'yan itatuwa, rizqan, wani arziki, qalu, sai su ce hadha allazi ruziqna min qabl, wannan shine irin wanda aka azurta mu da shi kafin. Wato akwai kwatankacin irinsa a duniya a suna, amma akwai ko bambanci a wajen ɗanɗano da kuma launi. Wa utubihi, za a zo musu da shi mutashabihan, yana mai kamanceceniya da juna. Walahum fiha azwajun mutahharatun, kuma akwai mateku tsarkaka da suka tabbata a gare su a cikin aljanna. Wa hum fiha khaliduna, kuma lalle su masu dawwama ne a gidan aljanna. Sai ce wa iza kana alwa'idu sabiqu lil kafirin, idan ya kasance alkawarin narko wanda ya gabata ya tabbata ne ga kafirai, to fa bashir ayyuhan nabiyu, kai bishara ya kai wannan annabi, almu'minina, kai bishara ga mu'minai, billahi, wanda suka yi imani da Allah, allazina ya'maluna salihati, wanda suke yin ayyuka na ƙwarai, bima yasurruhum, da abin da zai faranta musu rai, min jannatin tajari al'anharu min tahti qusuriha, da wata aljannatai wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin gininta, kamar yadda ake yin wayarin ɗin pipe, ana haka ake wayarin komai a aljanna, wa ashjariha, da kuma ƙarƙashin itatuwanta. Kullama ut'imu, duk sanda aka ciyar da su, min thimariha tayyiba, daga 'ya'yan itacenta masu daɗi, rizqan, wato ciyarwa ko arzutawa, ƙalu, sai su ce min shiddati shabahi bi thimari duniya, to da tsananin kamanceceniya da 'ya'yan itacen duniya. Hadha mathalus samar, wannan ai kwatankwacin mithlus samar, irin kwatankwacin 'ya'yan itatuwa ne, allati rizqna min qabl, wanda aka yi mana arziki da su kafin zuwan mu nan. Wato mun ga irinsu a duniya. Akwai mangwaron aljanna, amma kuma Ɗanɗanon ba iri ɗaya ba. Akwai dukkan wani ɗan itace da ka shina a duniya kake gani. To idan ba a nuna maka abin da ka sani ba, aka ce akwai wani abu aljanna sunansa bambam, kaga ba za ma ka iya fahimtar sa ba, balle ka ji wani irin launi yake da shi. Amma sai aka gaya maka suna irin abin da ka saba ji, kuma aka gaya maka irinsa ne a aljanna, amma fa kawai suna ne ya haɗa su, amma sun bambanta a ɗanɗano. Na aljanna in ka ɗanɗana shi shikenan, daɗi ya ƙare a nan. Sai haza mithlu thimar allati ruzuqna min qabl, wannan shine irin kwatankwacin 'ya'yan itacen da aka yi mana arziki da su kafin zuwa nan. Wa qaddima lahum thimarun, an gabato musu da 'ya'yan itace mutashabiha, mai kamanceceniya, fi shakaliha wa simiha, cikin shakal ɗinta, yadda ayaba take to a shakalin ayaban, yadda mangwaro yake, yadda kankana take, yadda abarba take, sun yi kama a shakali da kuma suna. Hatta yuqbilu alaiha, don su gabato zuwa gare ta, bi hukumul ma'arifati, da sun san wancan na duniya din, biha, da ita. Walakin ha mukhtalifa fi ta'amiha wa mazaqiha, sai dai ta bambanta a wajen ɗanɗano da kuma wajen wato zaƙi. Walahum fil jannati azwajun mubarra'atun, suna kuma da mateku waɗanda aka kuɓutar da su, min kulli ma tanfiru minhu nafsu, daga duk abin da rai take gudunsa, irin abin da ba a so, irin mace ta yi haila ko ta yi al'ada ko ta ɓata maka rai ko ta nemi rigima da kai ko ta ci kwala ka ta ce sai ka sake ta. To duk matan aljanna ba su da waɗannan matsalolin. Walakinnaha mukhtalifa, walahum fil jannati azwajun mubarra'atun min kulli ma tanfiru minhu nafsu, duk abin da rai ba ta so to matan aljanna ba su da shi. Wa yustaqzaru, da abin da ake ganin kyamarsa, ɗaba'an, a ɗabi'a, mimma yutasawwaru fi ahli duniya, cikin abin da ake suranta irinsa a matan duniya. Kaka ce to mun je aljanna mata suka yi rigima, ya zami da su, wa zai zo ya mana sulhu? Aka ce babu wannan. Walahum fi na'imin da'imin la yanqati'u, su suna cikin ni'ima ne na dindindin wanda baya yankewa. Bi khilafi na'imi duniya almunqati, sabanin ni'imar duniya da wata ran za a ce ta kare ko kai ka kare. Shi abin duniya dole ɗayan biyu ya faru, ko ka kare ka bashi, ko kuma ya kare ya barka. Sai Allah ta'ala ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Lalle haƙiƙa Allah ta'ala baya jin kunyar buga misali tun daga sauro da abin da ke sama da sauro. Allah zai iya ba da misali da sauro ko da kuda ko da abin da ya kama da haka. Fa ammal lazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna, suna sanin, annahu alhaqqu min rabbihim, cewa wannan misali da kwatanci da Allah ya bayar gaskiya ne daga gurin Allah, yana iya kwatance da duk abin da ya ga dama. Wa ammal lazina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa yaquluna, sai ka ji suna cewa ma za arada Allahu bi haza mathalan, me Allah yake nufi da wannan ya zama kwatance, me Allah yake nufi da wannan kwatancen? Yudillu bihi kathiran, Allah yana batar da da yawa, bihi, da irin wannan kwatancen da ya, wa yahdi bihi kathiran, kuma yana shiryar da da yawa da wannan kwatancen. Wa ma yudillu bihi, amma ba kowa ke batawa da shi ba, illa alfasiqina, sai waɗanda suke fasikai. Malai inna Allah la yastahi min darbil amsal bima sha'a. Allah ta'ala baya jin nauyin buga misalai da abin da ya ga dama. Fa yadribul mathala bil ba'udati, Allah zai iya buga kwatance hatta da sauro, fama fawqaha, ko abin da ke sama da sauro, fil kibar, a cikin girma, au duna hafi sigari, ko kuma ƙasa da sauro ma a kankanta. Sama da shi fawqaha din zai zama a girma, ko fawqaha a ƙasa da shi. Wa nas amama haza naw'an, mutane idan Allah ya buga misali, wasu na gane misalin, wasu kuma sai su kasu su ka ganewa. To sai ce mutane suna kasuwa biyu, mu'minun wa kafirun, akwai mu'minai akwai kafirai. Fa ammal mu'minun fa yusaddiquna wa ya'lamuna anna min wara'i darbil mathal biha hikima. Su mu'minai sai su gane cewa, su gasgata kuma su san cewa a bayan wannan misali da Allah ya buga akwai wata hikima. Wa ammal kafiruna fa yatasaaluna ala sabilil istihza'i an sababi darbi Allah al-amthal bi hazihi al-makhluqat al-haqira. Su ko waɗanda suke kafirai sai ka ji suna tambayan juna ta fuskan izgili, menene dalilin da yasa Allah ya buga misali da waɗannan halittu kaskantattu, al-haqira, kaskantattu, kalba'ud, kamar wato sauro, wa zibab, da kuda. Nisa Allah yake faɗan kuda a cikin Alkur'ani, yake faɗan sauro, yake faɗan wato ankabut, wal ankabut, da gizo-gizo, wa gairiha.
Fa ya'ti jawabu min Allah, sai Allah ya amsa, inna fi hazihi al-amthal, a cikin waɗannan misalai, hidayatin wa tawjihatin, akwai shiryawa, akwai faɗakarwa, wa ikhtibaran linnas, kuma akwai jarabawa da ake wa mutane. Fa minhum man yudilluhum Allah bi hazihi al-amthal, wasu Allah sai ya batar da su dan ba sa gane misalin, li'iradihim an tadabburiha, saboda sun kau da kai daga wato ɗaukan izina daga wannan ko lura da ita. Wa hum kathirun, suna da yawa. Wa minhum man yahdihim bi sababi itti'azihim biha, wasu kuma Allah zai shiryar da su sakamakon wa'astuwa da wannan wa'azi da Allah. Wa hum kathirun, su ma suna da yawa. Wala yudillu illa man kana mustahiqan lidalal, amma ba kuma Allah yake batawa ba sai wanda ya cancanci a batar da shi, shine fasiki. Wa humul kharijuna an da'atihi, su ne masu ficewa daga biyayya, su ne wa ma yudillu bihi illa alfasiqin din, kal munafiqina, kamal munafiqin. Su waye waɗannan fasikai din? Allah ya ce allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, su ne waɗanda suke warware alƙawarin Allah bayan an ƙulla shi. Wa yaqta'una, suke yanke, ma amara Allahu bihi, abin da Allah ya umarni da shi, an yusala, a sadar da shi. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suke barna a ban ƙasa, mabarnata ne. Ula'ika, irin waɗannan masu warware alkawari, masu yanke abin da Allah ya ce a sadar, masu barna a ban ƙasa, humul khasiruna, su ne taɓaɓɓu. Ce allazina yanquduna ahadallahi allazi akhazahu alaihim bi ibadatihi wahdahu wattiba'i rasulihi allazi akhbarat bihi ar-rusulu qablahu, waɗanda suke warware alkawarin Allah, allazi akhazahu alaihim, wanda Allah ya riƙe alkawarin a kansu, bi ibadatihi wahdahu, za su bauta wa Allah shi kaɗai, wattiba'i rasulihi, kuma za su bi manzansa, allazi akhbarat bihi rusulu qablahu, wanda manzanni suka ba da labarin zuwansa tun kafin ya zo. Ula'ika allazina yatanakkaruna, waɗanda suke yin tanakkuri, wato suke ƙin karɓa, li uhudillahi, da alƙawuran Allah, yattasifuna, suna siffatuwa, bi annahum, cewa su, yaqta'una, suna yanke, ma amara Allahu bihi, ma amara Allahu bi waslihi, suna yanke duk wani abu da Allah ya umarni a sadar, kal arhami, kamar zumunta. Kaga suna yanke zumunta da Allah ya ce a sada zumunta. Wa yas'auna, sannan suna yin gaggawa ko suna yin aiki, li nashril fasadi fil ardi bil ma'asi, suna aikin yada barna a ban ƙasa da saban Allah. Wa ula'ika humun naqisatu huzuzuhum fid dunya wal akhirah, waɗannan su ne wanda rabansu ya zamo tauyayye, ba su da cikakken rabo a duniya, ba su da cikakken rabo wato a lahira. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, ta ƙaƙa kuke kafircewa da Allah, wa kuntum amwatan, kun kasance da ba ku da rai, ba samammu ba ne ku, asali mutum ai babu shi. Fa ahyakum, sai Allah ya raya ku ta hanyar samar da ku. Thumma yumitukum, sannan Allah zai ƙara kashe ku na biyu. Thumma yuhyikum, sannan Allah ya sake raya ku in alkiyama ta tashi. Thumma ilaihi turja'una, sannan ga Allah ake maide da ku. Kowa ya mutu sai a yi masa wanka, a sali kafani, a mai da shi rami, a binne shi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Inna amrakum ayyuhal kuffar la'ajabun, inna amrakum ayyuhal kuffar la'ajabun, shine ma'anan kaifa takfurun din. Haƙiƙa al'amarinku ya ku kafir yana da ban mamaki. Kaifa takfuruna billah, yaya za ku kafirce wa Allah? Allah ai bai kamata a kafirce masa ba. Wa antum tushahiduna dalaila qudratihi fi anfusikum, bayan kuna ganin hujjoji da dalilai da suke nuna ƙudurar Allah hatta akan kanku. Faqad kuntum adaman la shay, da can ku babu ne, ba komai ba ne ku, ba samammu ba ne ku, kafin baban mutum da babansa su yi aure ina yake? Fa ansha'akum wa ahyakum, ya kirkire ku kuma ya raya ku. Thumma huwa yumitukum almautata thaniya, sannan Allah zai ɗauki ranku ya kashe ku mutuwa ta biyu. Summa yuhyikum alhayata thaniya, sannan ya raya ku rayuwa ta biyu. Summa yurji'ukum ilaihi, sannan ya maida ku gare shi, liyuhasibakum ala ma qaddamtum, domin liyuhasibakum ala ma qaddamtum, domin ya muku hisabi akan irin ayyukan da kuka yi a duniya. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine Allah wanda ya halitta muku dukkan.
Abin da ke cikin duniyan nan jami'an gabaki ɗaya, lakum, naku ne. Duka duniyan nan komai na ɗan adam ne. Thumma stawa ila sama, sannan ya nufi zuwa ga sama, fasawwahunna sab'a samawatin, ya wato daidaita suka zama sammai guda bakwai. Wa huwa, shi Allah, bi kulli shay'in alim, masani ne ga dukkan komai da komai. Wallahu wahdahu, Allah shi kadai, allazi khalaqa lakum jami'a ma fil ard, shine ya halitta muku dukkan abin da ke ban ƙasa, min anhari, duk wani kogi da kake gani da tafki, wa ashjarin, duk wata bishiya da kake gani, wa ghairi zalik, da duk abin da ba haka ba, mimma la yuhsa adaduhu, abin da kace zaka zauna ka ƙirga shi ba za ka iya ba. Wa antum tantafi'una bihi, kuma gashi kuna amfanuwa da shi, wa tastamti'una, kuma kuna jin daɗi, bima sakharahu lakum, da abin da Allah ya hore muku. Sun martafa ala sama'i, sannan ya ɗaukaka, shine sun mastawa ai ƙasa da ko kuma irtafa, sannan ya ɗaukaka ala sama'i, akan sama, fa khalaqahunna, ya halicci sammai ɗin, sab'a samawatin mustawiyatin, sammai guda bakwai ko madaidaita, babu karkatacciya, babu waskatacciya, babu wacce take ƙoƙarin rikitowa. Wa huwa allazi ahada ilmuhu bi kulli shay'in, shine wanda saninsa ya game dukkan komai. Min fawaidil ayat, idan ka kalli ayoyin nan na shafin nan gaba ɗaya, tun daga ayar farko, bashirin lazina amanu, zuwa wallahu bi kulli shay'in alim, min kamalin na'im fil janna, yana nuna cikar ni'ima tana aljanna. Anna malazzatiha, kuma jin daɗinta, la yukaddiruha ayyu nau'in min at-tangis, babu wani nau'i wato na ɓaci da yake sa aljanna ta zamo ta gurɓata. Kamar yanzu a ce an abu in ya daɗe a je sai ya lalace ko ya expire ko sai an sa a firji don kai ya lalace. Babu abin da yake lalacewa aljanna. Da haka ba bola, ba shara, ba masai, saboda ba a zagawa, ba wurin abin nan. Kawai da ka ji ka ƙoshi, da ka yi gumi, sai gumin ya dinga ƙanshin almiski, to cikinka ya zama empty kenan, ka sake ɗora sabo, ba sai ka je ka zaga ba. Da ka yi wannan shikenan, sai ka je ka ɗora sabo, baka da bukatan ka sake wato tsugunnawa. La yukhalituha ayyu azan, babu wani abu kuma azan na ƙazanta da yake cuɗanyar abin aljanna. Ba bola, ba shara, mata ba sa haila, ba a banɗaki, ba a bayan gida, ba a dauɗa. Ba za ka yi dauɗa ba balle ka ce bari in yi wanka. Ka kayi wanka sai dai kawai na jin daɗi. Ba zafi balle ka ce zafi ne mun yawa. Ba sanyin da zai maka yawa balle ka ce ina jin ɗari ba ne in nemi bargo. Ba nan ba a tsufa, ba a haihuwa balle a tafi, ba a ciwo balle a je asibiti, ba kemis, ba asibiti, ba ban ɗaki. Duk wani abu da ka san cewa ana yin sa ne a duniya domin buƙatar tawaya, to babu shi a lahira. Da haka ba omo, tunda omo wanki ne, ba sabulu, tunda wanka ake. Ba a buƙatar abin da duk zai sa a kawo omo, ba a buƙatar sa aljanna, domin sai an yi dauɗa ake buƙatar omon wanki, sai an yi dauɗa ake buƙatar sabulun wanka. Ba shara, balle babu wani abu da za a ce a aljanna shara ne, balle a ce a je a zuba a shara. To kaga wannan mutumin da bai shiga aljanna ba, an gama da shi. Allah ya sa muna ciki. Al-amsalu allati yadribuha Allah ta'ala, irin kwatankwaci ko misalan da Allah yake buga alqur'ani, la yantafi'u biha illa almu'minuna, babu masu amfanuwa da irin wannan sai mu'minai. Li'annahum hum allazina yuriduna alhidayata bisidqin, don waɗannan su ne suke neman shari'a da gaske, wa yatlubuna bi haqqin, kuma suke neman ta da gaskiya. Min abrazi sifatil munafiqina, yana daga cikin bayyanannun siffofin da ake saurin gane fasikai, alfasiqina. Min abrazi sifatil fasiqina, daga cikin mabayyanan siffofin fasikai, naqadu uhudihim ma Allah, alƙawarin da suka yi da Allah na za su bauta masa shi kadai, sun warware shi. Wa ma al khalq, haka da alƙawarin da kuka kulla da su sai sun warware, ba sa cika alƙawari. Kenan rashin cika alƙawari alama ce ta fasikanci da munafunci. Wa qata'uhum, da kuma yankewansu, lima amara Allah bi waslihi, da abin da da Allah ya ce a sadar, a sadar, a sadar. Wa sa'ayuhum, da kuma aikinsu, gaggawansu, bil fasadi fil ardi, wajen yin barna a ban ƙasa. Rabi, al-aslu fil ashiya al ibaha wa tahara, asalin komai halal ne kuma yana da tsafta. Al-aslu fi ayatina al ibaha hatta yaji sarihu al ibaha. Inna Allah ta'ala imtanna ala ibadihi, Allah ya yi wa bayinsa baiwa bi an khalaqa lahum kulla ma fil ard, yadda ya halitta musu duk wani abin da kake ganin a duniya. Khalaqa lahum ma kulla ma fil ard, ya halitta musu duk abin da ke ban ƙasa. Masha Allah.